Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rayuwar aure na kashi na 12. Kanta ƙasa tana matsa ‘yan yatsunta ta ce, "Dan Allah ya Ahmad, kai kawai yanda ake yi, ni wallahi ji nake ma kamar ba ni da lafiya." Numfashi ja tare da kwanciya saman gadon yana cewa, "Shikenan cutie na. Zo ne kawai yanda na saba din." Jikinta ya sanyi, hawaye tare a idanunta. Ya za ta yi? Kawai ta ce da shi, "To zan yi." Ahmad bai san lokacin da ya saki ɗan murmushi ba, ya karasa cire kayan tare da bararrajewa. Inda za ta tsaya ya nuna mata tare da kamo gashinta da tufke ya sa mata a baki. Kafin ka ce me, ita ta fara yunkurin amai. Kafin ka sake cewa me, ta bata su da abincin da ke cikinta. Ahmad ya saki baki tare da kallon Safina da ke ta kwara amai tana kuka. Duk sai ya kasa yin komai. Duk wani filin da ɗebo yake shirin saukewa gaba ɗaya babu shi, ya koma. Ya miƙe ya sako tare da sanya wando da vest. Kallon ta yi har zai yi magana sai dai kawai ya ɗago ta suka tafi ban ɗaki. Ya ce ta gyara jikinta, shi kuma ya fice zuwa ɗakinsa. Yadda su Umma suka koma gida bayan sun dawo daga gidan Ahmad da Asuba. Umma ko suna zuwa gida, hijab ta cire tare da ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakinta, hannunta ban da rawa babu abin da yake yi. Muktar ya shigo shi da Nana da ke ta mutsake idanuwa, bacci ne sosai a idanunta. "Jiki alwala ki zo ki sallah, Nana." Cewar ya Muktar yana karɓar makullin hannun Umma da ta kasa zirawa a cikin hudar. "Kai, wannan yarinya Allah ya jaraba biya," cewar Umma da ke fifita fuska da hannu. An buɗe, shiga, Muktar ya faɗa yana matsa mata. Sai da ta kalle shi sannan ta ce, "Kai yanzu babu wani abu da zaka iya yi? Ni fa wallahi duk zuciyata ba ta yi min daɗi. Wannan wani irin bala'i ne? Suka wi irana ji na san sai sun zarge ni akan duk abin da Mardiya ke yi. Dan Allah Umma, ki daina saka abin nan a ranki. Muna da buƙatar lafiyarki. Su Mardiya da Amur kuwa sun fi kowa sanin matsayin auren su. Yanzu idan da gaske suke akwai auren, Umma, ya za a yi? Sai a gode wa Allah." Muktar na rufe baki Umma ta ce, "Idan ya zama na babu fa, zaman me suke yi tare da juna? Ni dai dan Allah Umma ki bar magana, mu jira lokacin da Ahmad din zai dawo da ita." Umma ta ja gauran numfashi ta ce, "Ai shikenan. Allah kuma ya sa mu ji alkhairi." "Amin Umma, bari na je na shirya," Muktar ya faɗa, ita kuma Umma ta shige ɗaki. Jim kaɗan ta fito ta ɗora ruwan da za ta dama koko saboda Nana. Ɗan lekwa ta daga cikin ɗakin tana turo baki. Umma ta kalle ta bata ce komai ba, ta ci gaba da aikinta. Kamar Nana za ta yi kuka ta ce, "Umma, me yasa aka dawo da ni nan? Ina son ni ma fa na zauna da su daɗi na." Dama Umma auya take, gashi kuma Nana tana son sake hau da ita sama. Cikin ɓacin da neman hucewa akan abin da yake damunta ta hau faɗa. "Rufe min baki, au, ki ma ɓata min zaki kamar yadda ta yi min? To na ƙara jinkince zaki koma sai na zane ki." Da gudu Nana ta koma cikin ɗaki tana hawaye. Umma bata kula ta ba sai da ta gama haɗa abincin da za su ci sannan ta shiga ɗakin. Kwance ta gana kamar wacce aka ce za a yanka ta takure guri ɗaya, sai ajiyar zuciya da ke yi. Dan murmushi Umman ta tare da zuwa kusa da ita tana cewa, "Yi shiru, ya isa haka. Ina isa ne ce ba za ki koma gidanku ba? Ki bari, so nake na gyara wasu abubuwa, za ki koma ga baki ɗaya, kin ji?" Nana ta fara share hawayen fuskarta. "Sako ki ciki koshi kafin uncle ɗin ki ya shirya ya miƙa ki makaranta." Sauka ta fara shan kokon tana haɗa da wainar rogo. "Gashi ta kwashe har kayan makarantar naki. Kai, ni wannan yarinya Allah ya gyara ta. Sai dai ki je da kayan jikinki, idan kuma sun koro ki ai kenan." Ita dai Nana bata yi magana ba ta kammala. Tana miƙewa Muktar na shigowa ya ce, "Kin shirya, Nana?" Umma ce ta yi magana, "Ta shirya, amma fa kayan makarantar suna can. Yanzu ya za a yi kenan?" Shafa fuska Muktar ya tare da yin shiru alama yana nazari. Shin yi nisa ya ce, "Zo mu je ne musu bayani yadda za su bar ta yi karatun a haka." Hijabi Nana ta saka, Muktar ya kama mata hannu suka fita. Umma kuma ta cigaba da zaman zuru da ware idanuwa, tana jiran Mardiya da Ahmad su zo, kamar yadda Ahmad din ya ce zai kawo Mardiya. Tana zaune jugum, hannunta riƙe da daddawa, ta sa turmi a gabanta. Gaba ɗaya lamarin Mardiya ne yake damunta. Ganin har zuwa wannan lokacin ba ta dawo gidan ba. Gashi ko Ahmad din ma bai zo ba har yanzu. Umma ta ja tsaki tare da jefa daddawa cikin turmi, ta fara dakawa, tana jan kwafa. "Assalamu alaikum," ya Muktar ya sallama shi da Nana suka shigo. "Wa alaikum assalam." Ta cigaba da dakanta ba tare ta sake kallon sa ba. "Umma, ga Nana nan, bari na je na dawo." Muktar ya juya zai tafi. Umma ta tsaye da shi cikin sauri. "Kai yanzu tun yaushe nake maka magana ƴar uwarka ne? Shikenan tunda Amir ya ce mu taho zai kawo ta, yanzu tana ina? To ni ba mahaukaciya bace, sannan kuma ban haife ku a hauka ba. Ka je ka san yadda za a yi Mardiya ta dawo cikin gidan nan. A zauna da kowane ɓangare a ji bakin kowa. Amma ba zai yi Mardiya ta je da zama min da kima a idanun mutane ba." Muktar ya rintsa ido, shi kansa abin da yake damunsa kenan. To amma ya sai tunda har yanzu Ahmad bai ce komai ba? Kai min shiru baka ce kala ba. Ki haƙuri Umma, ki bari nan da gobe sai a sake neman Ahmad din. Abin Mardiya ta cigaba da yawon gidan mutane? Tun da yarinyar ta ce ba ta can, na tabbatar tana can din. Cire Umma cikin mamaki. To ya za a yi? Ba shi Ahmad din ya je ya gani ba? Ki bari mu ga daga nan zuwa gobe. Yana kaiwa nan dan ma kada sake cewa wani abu ya fice. Gidan Ahmad. Juyawa ya dawo, zanin gado ya sake shimfiɗawa ya kwanta kawai, ya haɗe hannayensa ya rintse ido. Safina bayan ta fito daga toilet ta ga ya juya mata baya.
Hankali ta dan kwanta, ta dan sa hannu ta sakalo cikinsa, tare da dan kwantuwa jikinsa kaɗan. Hannun da ya zare daga cikinsa ya dan harɗe hannayensa tare da rufe ido kamar mai bacci. Bakinta na ɗan rawa ta ce, "Ya Ahmad, yi haƙuri, wallahi ban sanya aka yi amai ya zo ba. Ba ƙyanƙyami ba ne." Katse ta yi da cewa, "Please cutie, ya ishe ni haka, bacci nake ji. Ban sanya aka yi dama na sa hope akan ki ba." Shiru tana kallon bayansa, kalamansa sun ƙona mata rai, sai dai tana ganin ba ta da ikon nuna masa fushinta. Kanta ta kwantar a gadon bayansa, a hankali tana tunanin in ya ji ta a haka zai iya juyo, zai juyo, sai dai me? Mun sharan bacci ta je na tashi. A hankali ta zare kanta sannan ta kwanta tana ta tunani har bacci ya ɗauke ta. Can wajen asuba suna cikin bacci kawai ta ji an rungume ta kam. Bacci ne a idanta sosai, sai dai duk da haka sai da zuciyarta ta yi sanyi. Hannunsa ta ji a saman kirjinta, ta ɗan lumshe ido, bacci na neman sake ɗaukanta. "Mardis, ban na haka, in kuma ba so yake ki hana ni miƙewa ba." Kamar a sama ta ji waɗannan kalaman nasa a cikin bacci. Idanu ta buɗe ta kalle shi, ta ɗan haska fitilar wayarta. Bacci yake shi kam, sai murmushi yake yana sake bubbuɗe jiki. Wani irin kishi ne ya taso mata, ta ƙwace jikinta ta koma bacci. Kasancewa ba su kwanta da wuri ba, sai suka makara sallah asuba. Ahmad yana buɗe ido ya miƙa, wacce ta sa Safina buɗe idanta. Ta kalli agogo ta ce, "Subhanallah, ya Ahmad, mun makara." Ta dan karasa magana tana kallon shi. Wanda ta gani a jiki ta gaba, ya saurin miƙewa ya wuce toilet kai tsaye. Wanka yi yana yi na tuno aman da Safina ta yi. Kwafa yi sannan ya fito ya ɗaki, ya saka kaya sannan ya yi sallah. Falo ya nufa, tana kicin tana haɗa breakfast. Miƙewa ya akan kujera ya ɗauki hotonsa a kwance ya tura Murdiya sannan ya sa, "Na tashi, kefa?" Murdiya da ke bacci sai ƙara ta saka a wayarta akan duk saƙon da ya shigo wayar ta ya ƙara. Jin saƙo ya sa ta jawo wayar cikin bacci, ganin Ahmad ya sa ta yi murmushi. Dama abin da take jira kenan. So take da gani bayan da ta garo shi jiya zai manta da ita saboda amarya. Kanta ta ɗauka tana kwance daga bra sai pant kamar yadda ya bar ta jiya, ta tura mai. "Honey, ni ma na tashi, sai dai mafarkin ka ya hana ni sukuni." Murmushi ne ya bayyana a fuskarsa, ya dan shafi saman kansa yana sake kallon yadda ta baje, ta ɗau hoto. Zai magana kawai ga ta kira shi video call. Miƙewa ya nufi ɗakin shi, ya barar da akan gado sannan ya ɗaga. "Mardis, aiki zana fakar ki jani da surutu." Ta ɗan shagwabe ta ce, "Ina cutie ɗin?" "Tana bacci." A ji zuciya ta ce, "Ina missing ɗin girkinta. San ba na son cin abincin hotel. Ga cutie yanzu tafi ƙarfin ka, balle ka ɗan roƙar min ita." Fuska ya tsuke ya ce, "Tafi ƙarfi na kamayya, wani ma irin zance ne wannan? Yarinyar da duk abin da na sata shi take yi." Murmushi dai tana sake gyara kwanciya ta ce, "A'a fa honey. Ka manta ita ta kai ƙarar mugun ummi? Ai cutie yanzu wuyanta ya isa yanka." Tsaki ya ɗan ya ce, "Ba na son irin wannan. Me yasa yake neman mai da ni wani wawa wanda har zai zauna yana shakan matarsa?" Saman ƙirjinta ta hasko mai ta ce, "In kai fushi waɗannan me kake so su yi?" San bai kula ba, suna ta bidiyo tana wani hasko mai jikinta, shi kuma kamar wani maye duk ya wani dibibi ce, har Safina ta buɗe ƙofa ba su ji ba. Murdiya tana ishe gaba kawai ta hango Safina tsaye, idan da duk sun fara canzawa. Juya ta za ta bar ɗakin kawai sai jiti ta ce, "Cutie, mun tashi lafiya? Ko fushi ke da ni?" Kallon shigar da Murdiya ta yi, tana mamakin wannan bala'in soyayya ba san komai ba ne sai harkar sex da salon iskanci. Marin da ta mata jiya ne ya faɗo mata. Shi kam Ahmad yana ji an ce cutie, ya juyo gaba ɗaya jikinsa ya sanyi. Yana ƙoƙarin ya katse wayar suka ji ta ce, "Fushin me? Abin da ya faru jiya? Ai na ɗauke shi a matsayin tsautsayi dan na san kima ba za ki fara mari na da sanin ki ba." Kalaman Safina sun zo mata a bazata. Shi kanshi Ahmad sai da ya kalle ta, sannan ya daure ya ce, "Mari." Kallon Mardiya ta yi cike da takaici yadda take bayyana jikinta ta ce, "In kun gama ka zo ka ci abinci, lokaci na tafiya." Ta fito waje idanunta na zubo da kwalla. Lalle matan nan yar iska ce. Jin da take waya da Ahmad da shigar karuwai. Shi yasa take neman mai da Ahmad dan iska. Hajjiya zai nemi ta sa baki. Kallon ƙofa ta yi, yanzu Ahmad ya mata adalci kenan? Ita kam tana ganin mutanen nan bi kashe ta suke sanyi. Ahmad ne ya daure fuska sosai ya ce, "Cutie kika mara? Na faɗa maka honey, ka san ɓacin rai." Kashe waye ya fito da sauri. Tana tsaye jikin bangon ɗakin sai share kwalla take yi. A hankali ya kamo hannunta suka wuce falo. Zama ya fara haɗa yana kallanta. Kusa da shi ya nuna mata ya ce, "Duk da an ɓata min rai jiya, ya zan yi? Ba na son ga cutie na tana zubar da kwalla." Kallas dai wasu hawayen suka zubo ta ce, "Na nawa kuma? Ya Amurka manta me kace min lokacin da anta ta hana ni kuɗin JAMB? Haka gani a hanya ina kwalla? Ce min kai shi yasa kake so ka aure ni, dan ka tabbatar ba za ka bar ido na ya zubar da kwalla ba." To sai ta ne ya kama shi dan ya tuno ne dinga naci a kanta. Ta share kwalla ta ce, "Sai dai tunda ne aure ban fi sati ba ka fara saka ni kuka wanda ya fi na gidan anti, wanda har zuciyata ta fara da na sanin auren tun kafin." Jawadi dai ne ya sa ta yin shiru, kanta ta sunkuyar. A hankali ya sa hannu ya ɗago haɓar ta ya ce, "Abin har ya kai haka?" Ta haɗi wani abu ta ce, "Da ka san maman na ce rabin ranka, da ka bar ni kunya zaman ku." Fuska ya ɗan tsuke ya ce, "Maman na tana so na kefa." Kallon mamaki ta mai, ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Ke kuma ni ne nake son ki, da kina sona da baki abin da kika yi jiya ba. Kin nuna kyamata ƙarara, wanda ni na san ba zan taɓa mantawa da shi ba." Kai ta girgiza da sauri ta ce, "Allah ba haka ba ne.
Murmushi kawai ya ɗau tea ɗinsa ya fara sha. A hankali ta zame jikinta tana kallo sandwich ɗin da ta yi. Ya gama shan tea sannan ya miƙe. Akwai ragowar sandwich ɗin? Ta ce akwai nawa, bari na ɗauko. Da sauri ta wuce kicin ta haɗo mai ta bashi ya wuce. Haka ta raka shi ya wuce gun aiki. Bai sake bari ta samu damar magana ba. Sai dai biya ya sai kayan tea sannan ya zo hotel ɗin Mardiya. Ya haɗa da sandwich ɗin ya ba da a reception akan abata sannan ya wuce gun aiki. Safina tana ta gyaran gidanta ta gama ta ɗaura abinci, wayar ta ce ta yi ƙara. Ranta ɓaci take bin lambar da aka kira da kallo, cike da ƙunar rai ta ɗaga. Cutie, godiya fa. Sandwich ya yi daɗi, shi yasa nake son girkin ki. Wani abu ne ta ji ya tsaya mata a makoshi. Lalle ma Ahmad ta bashi nata ta haƙura shine zai kai wa Mardiya bayan yana ji ta sanan mai a fakaice marin da ta mata. Umman ki ta zo ɗaukan ki, ashe ba gida kika koma ba. Abin da ta faɗa kenan, ita kanta bata sanya aka yi ta yi magana cikin harshen ɓacin rai ba. Mardiya ta ce, "Ya umma, bata san honeymoon ba ne shi yasa. Ke aikin san me nake nufi? Dan ma saboda ke cutie din mu ce nace bai kamata mu kwashe honeymoon din tare ba, gwara mu raba." Yawon bakin da ta haɗiya, dan ta san bakan magana ce tsantsa ta kwaba mata. Ai ba sai mu raba ba, ku yi ku gaji. Tana kai nan ta kashe wayar. Tsaki ta dan dafa kai ta ce, wato a san mun. Mardiya kam tana ji ta kashe, kawai ta tura wa Ahmad text ta ce, "Honey, wato Allah ya wa cutie albarka. Yanzu muka waya ta ce wai ta yafe min kai mu sha honeymoon din mu." Tun da ya ga text din ran shi mugun ɓaci, wato ita a komai sai ta nuna bashi da daraja ko? Wafa ya tare da ci gaba da aikinsa. Da kyar Safina ta koma ciki ta fara gyaran gida, tana jin rediyo, sai dai sam zuciyar ta ba daɗi. Tana shara ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa, nan ta buɗe. Ummu Mardiya ce ita da Nana da Muktar. Gaishe su ta yi. Umman ta kalle ta cike da tausayawa ta ce, "Kira min Mardiya." Safina ta ce ba ta nan, tun jiya ta tafi ai. Baki ya buɗe umman ta ce, "Ta tafi?" Kai ta daga, Muktar ya ce, "Ahmad fa?" Safina ta sake cewa, bai daɗe da fita aiki ba. Tsaki umman ta kalle shi ta ce, "Ka gani ko?" Haka suka juya rai a ɓaci, ita kam ta koma ciki tana ta tunanin wannan lamari. Ahmad yana tashi daga ofis ya kira wayar Mardiya ta sanar da shi inda take. Kai tsaye wajen ya nufa ya kira ta ta fito. Yana zaune cikin mota ya buɗe ƙofar ɓangaren shi tare da zuwa kafa ɗaya waje yana danna waya ya ji tsayuwarta. Dagowa a hankali ya kalle ta, suka yi wa juna murmushi. Ta yi kyau sosai cikin wata doguwar rigar lace, ta yafa mayafi wanda ya dace da lace ɗin. Ya kalle tana mai da kafarsa cikin motar. "Shigo mana." Mardiya ta rausar da kai ta zagaya ta buɗe ɗayan barin ta zauna. Sai da ta zauna sosai ta rufe, shi ma ya rufe yana ƙoƙarin murza mukulli. Ta sa hannu ta dafo cinyarsa ta ɗan matsa. "Honey, barka da dawowa." Ahmad ya ɗan cije leɓe tare da cewa, "Yau madam, ya aikin?" "Lafiya lau honey, yanzu ya ake ciki?" Ahmad ya jagoran numfashi tare da shafa kwantaccen gashin haɓarsa. Dan sai gyara zama yi ya kalle ta. "Na rasa yadda zan yi wallahi Mardiya. Ummi da Abba sun sa ido akan wannan lamarin. Yanzu ma sai da ta sake kira ta jaddada min akan maganar zuwan kin nan da muka ce a'a. Ban sanya zan yi na tabbatar musu da cewa har yanzu ina son kasancewa tare da ke cikin rayuwata ba. Gashi kuma yanzu ba su isa sun kuɗi gare ni ba, bare na kuma biya miki kuɗin hotel ki kwana." Tsoro ya kama Mardiya, amma da ke idan akwai ƙarfin hali sai ta ɗan kamo masa hannu ta riƙe cikin nata tana ɗan lankwasa masa yatsu. Cike da kulawa ta ce da shi, "Ni kaina na gaji da hotel honey, amma ka san menene?" Ta tambaye shi tana kwantar da kai a hannunsa da ta riƙe. "Mu je kawai gidan da zan zauna su ba mu shi a haka, ina ciki ma za su iya ƙarasa gyaran." Ahmad ya jagoran numfashi. "Me zan ce da su ummi?" Mamaki ya kama ta, ta saki hannunsa tare da kwantar da bayanta a kujera. "Kana bani mamaki wani lokacin honey. Yanzu idan ka je ka tabbatar da su ummi magana auren mu sai su ce baka isa ba? Haba honey, me yasa ba za ka duba rayuwar yarmu da Allah ya ba mu tare ba? Ka gani ko ba za ka iya komai ba, ka ajiye ni kawai. Zan iya rayuwa in na san za ka dinga zuwa wajen yarka." Ahmad ya juya tare da kamo hannunta yana murza zoben yatsanta. "Ba ina nufin zan baki ba ne. Shikenan, yanzu mu wuce gida kai tsaye. Zuwa anjima zan je na samu ummi mai magana. Sai dai fatan dacewa, dan lamarin sai a hankali." Daɗi ya kama Mardiya ta dago tare da kai hannunta tana ja masa hanci. Cikin murna ta ce, "Yes, ko kai fa my one and only. Abu dai an yi min tanadi mai kyau tun da jiya an hana ni." Murmushi ta tare da kama masa fuska ta sumbaci saman tattausar lips ɗinsa tare da cewa, ko da yaushe Mardiya a shirye take da ta dinga jin duk wani motsi na mijinta. Kai a tunaninka zaka gundure ni ne? Ahmad ya limshe idanuwa tare da shafa gashin da ya ƙawata kasan fuskar shi. Sosai kalaman da suke ƙara mishi wani irin girman kai, yana ji kuma a jikinsa duk wata mace idan ya rabe ta sai ta san da haka. "Shikenan, mu je na kai ki. Dama akwai makulli a wajena. Idan ya so duk lokacin da kika fita wajen aiki, sai su kuma su je su karasa abin da ya rage." Mardiya ta rausayar da kai cike da gamsuwa, sannan ya tada mota suka bar wajen. Ganin Muktar yana shirin bin hanyar gida, ya sa Umma jan ɗan ƙaramin tsaki ta ce, "Mu je ka kai ni gidan iyayensa Ahmad." Da sauri Muktar ya kalli Umma, wacce ke zaune a baya tana kallon sa. Kan sai mai da hankali wajen tuƙi ya ce, "Umma, gidansa Ahmad kuma?" Ta ce, "Eh can fa. Yanzu me za mu idan mun je? Yanzu kamar da ya fara ɓaci." Ta ce da shi, "Ciwa ne ka kai ni, abin da zan je ne kuma bai dame ka ba. Haba. Wai ko kuna tunanin kun fi ni hankali ne da kuke min haka? Ita ta yi gaban kanta shine kai ma kake neman koya min yadda zan yi?"
Ki haƙuri Umma, Allah ya huci zuciyarki. Ba haka nake nufi ba. Muktar ya faɗa yana karya kwana kan motarsa zuwa gidansa Ahmad. Umma ta fito tana gyara hijabi tare da kama hannun Nana suka shiga. Muktar kuma ya ce zai je dawo idan an idar da sallar magariba, dan da baki da fara kiraye kirayen sallah. Yaran gidan na jin sallama suka amsa, ganin Nana da suka fara ihu suna tahowa yi mata oyoyo, tana buya a bayan Umma. Ki ji min yarinya, ba za ki je ba kina ganin suna murnar ganin ki? Kai yaro ma dai sai a hankali. Ummi da ke kicin ta jiyo muryar Umman Mardiya. Ta fito da sauri tana goge hannu da wani ɗan kyalle. Sanda zuwa, shigo ciki, Ummi ta faɗa tana buɗe falanta. Umma na bin bayanta. Kun gama da magariba ko? Cewar Umma tana zama. La, babu komai, ai tafiya kamawa take yi. Ai na ji har da kishiyar tawa kuke tafi. Cewar Ummi tana tsokana Umma Mardiya akan Nana. Ai wannan kishiyar ke na barwa, kina ganin daga oyoyo sai ɓoye fuska kamar wata ƴar ƙauye? Suka yi dariya, dan da gaskiya suna da alaƙa mai kyau tsakanin iyayen. Matsalar kawai akan Mardiya ne da ta dinga shukawa Ahmad rashin mutunci akan sai ta yi aiki. Ina yini Hajiya? Ummi ta amsa da lafiya lau, ya bayan rabuwa? Umma ta dan ja numfashi cike da jin nauyi ta ce, sai godiyar Ubangiji Hajiya. Bari mu sallah dan magana ce na zo da ita muhimmiya akan Ahmad da kuma yarinyar can Mardiya. Duk Ummi ta yi wannan zargin lokacin da ta ji shigowar Umma. Yanzu gam da ta ce magana za su yi sai da kirjinta ya dan buga, ta daure ta ce, to shikenan. Bari a zuba ruwan alwalar. Ummi ta fito zuciyarta cike da abubuwa. Nana gama har ta wuri ta cigaba da wasanta tare da yara. A ƙofar layin gidansa, Ahmad ya yi fakin tare da riƙe sitiyarin. Kallon Mardiya yayi wacce ke zaune ba ta da niyyar motsawa. Ya ce mu je ko? Ta ɗan saki ajiyar zuciya tare da ɗaukar jakarta. Buɗewa ta fito, sannan shi ma ya fito, suka ƙarasa wajen ƙofar gida. Ahmad na cikin buɗe ƙofar gidan maƙocinsa ya fito. Gaisawa suka yi, a nan yake cewa, ai mun yi magana da Alhaji Shamsu, yake cewa ka kusa tarewa. Ahmad da ya ƙarasa buɗewa ya ce, Mardiya da shiga ciki. Shi kuma Ahmad ya matsa kusa da Malam Rabi'u. Musabiha suka yi ya ce, eh, ni ne zan zauna. To, masha Allah, Ubangiji ya ba mu zaman lafiya. Ahmad ya ce amin. Daga nan ya koma ya shiga. Lokacin Mardiya har ta buɗe ɗakin farko ta shiga, babu komai a ciki sai tiles da ya gama buɗewa da ƙurar duniya. Ahmad ya leko suka haɗa idanuwa ya ce, bari na ƙarasa gida, idan na yi sallah zan dawo. Sai da ta ƙarasa gurin da yake ta kamo hannunsa tana murzawa ta ce, kar ka damu, ka yi komai a natse don kar ma cutie da zaton wani abin. Ni ma sallah zan yi sai na je gidan maman Fadila na ɗauko kayana. Idan ka gama komai sai ka zo. Girgiza kai yayi sannan ta sumbaci bayan hannunsa ta sake shi. Kai zai mota ya shiga ya ƙarasa gidan da Safina take. A unguwan ne sai dai ta gidan Safina na kallon gabas, yayin da layi ɗaya ya shiga wanda ya raba inda Mardiya ta tare yanzu. Fitowa ta daga ban ɗaki ta yi wa alwala, muryar ta katse mata hanzarin janyo hijabi za ta saka. Kallon ta yi cike da takaici, kawar da fuska ta tare da cewa, sannu da dawowa. Ahmad isa wajen madubi yana kwance agogon hannunsa ya ce, yawwa. Banɗaki ya shiga ba tare da ya ce komai ba, ita kuma ta tada sallah. Yana fitowa ya fice masallaci saboda an tayar ana yi. Tana idarwa ta yi addu'a ta miƙe, kicin ta shiga ta kwaso kayan abinci ta ajiye a falo. Ta ɗauko turaren wuta ta sake sakawa, ƙamshi ya cika ko ina. Da sauri ta koma ɗakinta, duk da cewa tana jin haushinsa, hakan bai hana ta san faranta masa ba. Wasu riga da wando ƙananan pink ta ciro a cikin akwati. Dagawa ta tana kallon su, wandon ko cinye ta bai zai rufe ba, riga kuma mai hannun vest ce. Ba za ta manta sanda Kultum yar gidan an tago ta siyo su saka mata kaɗan ta bata su ba. Sai dai kunya da takaicin kayan ya sa ta cilla su ƙasan akwati. Tana ganin ita ba yar iska ba ce, me zai sa ta sa kaya haka? Sai dai me, yau tana cikin wani group ana tattauna matsalolin aure, ta ji wata tana maganar shiga. Mamaki ya kama ta, don ita kam gani take ka buɗe jiki ai rashin kunya da tarbiyya ne. Gaba ɗaya ne dai tana tunanin abin da ya faru a group ɗin, don kusan kowa cewa yake ai shi ma hakan yake yi. Ta tuno yadda ta ga Mardiya da shigar karuwa. Lalle wato dalilin ta kenan. Safina ta yi murmushi tare da cire kayan jikinta, tana wa kanta dariya a haka ta saka. Idanu ta zauro ta kalli kanta a madubi, sai ta ce kamar karuwa. Kai ta girgiza da sauri, ta ɗau zani za ta cire kayan. In juwa za a cire kayan bayan na gama siyan wankan. A ɗan tsorace ta kalli inda yake, shi kuma ga baki ɗaya sai kallon ta yake yi, gashi daman kanta ko ɗan kwali babu. Ya Amur, ka dawo? Ta yi magana cikin rawar murya, tana sake canza zaninta tana rufe jikinta. Yadda ta yi magana ne ya saka shi yin murmushi, ya karasa zuwa inda take. Safina ta yi kyam tare da sunkuyar da fuska. Ya ɗan ture zanin ya ce, "Wannan kwalliyar fa duk ni aka yi wa?" Safina ta sa hannu za ta rufe fuska, ya saurin kama ta. Cikin jikinsa ya sanya ta yana limshe idanu. Ya Ahmad, mu je ka ci abinci. Idan dago ta kaɗai na son shigar da idanuwansa a nata amma ta ki bari. Kin kyau ‘yan matan Ahmad Deedat. Safina ta kalle shi da sauri, gida ya ɗaga mata. Hannu ta sa ta janyo shi suka fito zuwa falo a haka. Cikin sauri ta zauna saboda wata irin kunya da ta rufe ta. Ka zauna ka ce, ta faɗa tare da janyo plate. Daidai lokacin aka kawo NEPA, haske ya gauraye ko ina, dan da fitilar caji ne a kunna a ɗakin da kuma falo. Ahmad ya sake kallanta, ba ƙaramin kyau ya ga ta yi ba. Abin ka da masha Allah, dan Safina tana da kyanta mai sanyi. Kafin ki haɗa min cutie ɗan miƙo min remote, Ahmad ya faɗa yana harɗe ƙafa akan kujera. Bai kalle ta ba dan kar ma ta kasa tashi, ya ciro wayarsa.
Bidiyo ya shiga yana yi mata, amma ka ɗauka ba yi yake yi ba. Ita kuma ganin ba ita yake kallo bai sa ta tashi da sauri. Ina jin wandon jikinta ƙasa ko zai rufe mata cinyoyin. Mika masa dai bayan ta zauna tana sake janyo plate. Ni fi cutie, wannan kunyar taki ta ishe ni. Haba. Kin mun kwalliya kuma kin hana ni gani? Ko da makan kike kaiwa? Ya faɗa yana yanke bidiyo ɗin da ya mata. Safina ta yi shiru ta ci gaba da zuba masa abincin. Ki tashi na ga yadda kayan suka yi miki. Cike da kunya kamar za ta fashe da kuka ta miƙe tsaye cikin sauri ta juya masa baya. Cutie, ki juyo mana. Zo nan kusa da ni. Juyawa ta je gurinsa ya sa hannu ya janyo ta. Faɗawa ta kansa ya sa hannu ya biya sarƙafo ta. Cikin ƴan murya Safina ta shiga yi masa magana. Ya Ahmad, dan Allah ka tsaya ka ci abinci. Ahmad ya sanya hannu cikin kirjinta ya dan matsa a hankali yana cewa, shi abin da yake so ki yi daban. Zan ci amma sai na gama biyan wannan shigar taki. Ya shiga matsa mata ƙirji cikin wani irin yanayi. Ya manta ma da abin da Mardiya ta ce masa Safina ta faɗa. Tun yana mata na wasa har ya jo ta fannin sha'awar da ta taso masa, ya shiga sarrafa ta yana jujjuya ta ga baki ɗaya ya fita hayyacinsa. Kasancewar dama akwai ta jiya da bai sauke ba. Cutie, ba zan iya komai ba sai na yi. Safina ta yi shiru don ga baki ɗaya ta kasa gane kanshi. Ya fara ƙoƙarin raba ta da rigarta, wayarsa ta fara ringin. Sai dai su Umma suka idar da sallah, Ummi ta sa aka zuba wa Umma abinci, suka sake gaisawa sannan suka fara magana. Yaran nan ne na ga suna neman mai da mu wasu shashashai. Shine nace da Muktar ya biyo ni gidan nan mu yi magana. Cikin rashin fahimta Ummi ta ce, wasu yara? Umma ta yi murmushin yaƙi. Su Mardiya mana, kwatsam muka ga yarinya tana ta haɗa kayanta. Muka tambaye ta shine take ce mana wai Ahmad ya ce ta koma ɗakinta. Mamaki ƙararrai bayyana a fuskar Ummi, ta miƙe tsaye tare da dafa ƙirjinta ta ce, wai da gaske ne? Umma ta ce, to, tun tana faɗa muna ganin ƙarya ne, shekaran jiya ta tattare kayanta daga gidana. In taƙaice miki a gidan Ahmadu ta kwana. Da asubar fara na sa yayanta ya kai ni gidan, amma ta ki fitowa. Shi kuma Ahmad ya ce zai kawo ta amma shiru har yau. Na je gidan yanzu yarinyar nan matarsa take ce min ai bata sake kwana a gidan ba. Shine nace to yayanta ya kawo ni nan na ji daga gare ku. Ran Ummi ya ɓaci, hankalinta ya ƙololuwa wajen tashi, nan da nan fuskarta ta canza sosai. Ita Ahmad yayi ƙarya? Da gaske ne da Mardiya ta je gidan hatta kwana ba tare da sun sani ba. Umma ce ta katse masa shirin da ya ratsa inda ta ce, ina so mu zauna ne mu ji inda aka haihu a ragaya. Mu ji ina matsayin aurensu daga bakin Ahmad, tunda dai shine ya san komai da ke tsakanin shi da Mardiya. Idan har aurensu yana nan, za mu fi kowa farin ciki, idan kuma babu sai mu ji. Ummi ta ja numfashi ta ce, auren da aka tabbatar da babu shi, wani komai za a yi masa? Kenan sun ɗauki sakin ma abin wasa ko? Wani irin hauka ne dan Allah dan Annabi. Ummu Mardiya da ke zaune ta yi jugum, jinyan da Ummi ke faman faɗa ya sa ta cewa, shi yasa tunda sun yi rashin hankali, yasa na ce bari na zo na ji. Saboda irin wannan abubuwan tsakanin mace da miji, sai kana taka tsantsan, idan ba haka ba su sanya ka jin kunya. Ya ɓaci Ummi ta janyo wayarta ta nemo namba Ahmad. Tamkar da masa Safina jira take yi a kawo musu ɗauki, ta yi saurin cewa ana kiranka. Cikin kasalalliyar murya da idanuwansa da suka sauya sun kankance ya ce, na ji ai, rabu da su ki yi ibada. Cikin sauri ta janyo wayar ta duba, kallon ta sai kuma ta ɗauki ido, ganin da yake mata wani irin kallo ta ce, Ummi ce fa. Jin haka ya sa shi karɓa, ɗagawa tare da sallama. Ai cikin faɗa ta katse shi bata ko amsa sallama sa ba ta ce, idan ka idar da sallar isha'i ka zo ina son ganin ka. Wallahi ka ji na faɗa maka tabbatar ta maka a cikin gidan nan. Ahmad ya shafa fuska kamar yana gaban ta ya ce, to Ummi zan zo. Kashewa suka yi ajiye wayar yana limshe idanuwa. Ya tabbata akwai dalilin da ya sa Ummi magana a haka, amma baya jin abin ya shafi Mardiya. Tunda dai Safina ta yi abin da ya dace. Alhamdulillah. To, yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana ana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 13. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci like comment ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook.